Littafi Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 9. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, Maman Shukur marubuciya. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne daidai inda aka kawo ta wurin Oluwa Tobi. Ta kai kusan minti 15 tana nan a duƙe a wurin, kanta na ƙasa, bata san me yake ba kuma bata ɗago ba. Idanuwan shi ya juyo ya koma da ya juya ya komar da su, ya komar da kansa kan limtsatsiyar kujeran da yake zaune, ya ɗora kafan shi ɗaya kan ɗaya yana karkaɗa kafa, sai kuma ya ɗaga remote ya shiga operating na remote ɗin. Ya kai zuwa tashar da yake son kallo, ya ajiye remote ɗin a gefen shi yana kallon tashar ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "What is your name?" A hankali ta ce, "My name is Khalid Muhammad." Daga jin yanayin maganan ya ce, "From wani yanki kenan? From Kano?" Ta ce, "Yes, I from Kano." A nitse ya ɗan yi jim har lokacin bai juyo kalle ta ba, ya ce, "Every day make sure you are here by 5, ƙarfe 5 na asuba, kafin na farka daga bacci. You start your work every day by 5. You are only release a duty idan na yi baccin dare. Ba na rufe ƙofa na, so you can come down to my bedroom. Ki jira ni in farka daga bacci because you will be the one to do every abin da ya kamata da nake buƙata, understand?" Gyaɗa mai kai yayi, sai kuma ta ce, "Yes." A hankali ya ce, "Dismiss." Tashi ta yi, kafafuwanta sun kusan tsagewa saboda tsabar durƙuso da ta yi a wurin a gidan, har ƙofa, har ta je bakin ƙofa za ta fita, kamar daga sama ya ce, "About your hawaye." Da sauri ta juyo. "Bana buƙatar ƙara ganin hawaye a fuskarka." Da sauri sai kuma na gaba batun shiga waɗannan kayan. Da sauri ta juyo ta kalle shi, ga mamakinta ta ga har lokacin idon shi na kan TV, kafan shi ɗaya na kan ɗaya kamar yadda ta bar shi. Ya ce, "Anybody that work for me can dress this way, so a kira head guard domin ya maka bayani." Gyaɗa kai ta ce, "Okay sir." Jikinta har bari yake ganin wannan bai da wasa ko kaɗan, baya ma kallon mutum shi yake magana, tsabagen girman kai, ko da yake an ce shine yariman gidan. A hannunta ta ɗora akan handle ɗin nan ta buɗe ƙofa ta je ce, "Did you jin injury ne from the biyo ka da kare suka yi?" Sake juyowa ta yi ta kalle shi, ta ga har lokacin yana nan a yadda yake yana kallon ta. A hankali ta ce, "No sir." Sannan ta yi shiru tana jiran ta ji ko zai ƙara magana, ta ga bai ba, haka yasa ta fice a hankali ta mai da kofan ta rufe. A hankali ta yi hanyar ɓangaren su tana waige-waige gudun kar ta ga karnukan nan na ɗazu. Tana zuwa ta samu headguard ta faɗa mai abin da Aremo ya ce. Da gudu ya tafi ɓangaren Yarima. Bai daɗe ba sai gashi tare da wani mutumin da yake riƙe da tape da kuma littafi da pen. Ɗakin ta suka shiga suka sun tsaya, aka ɗauki measurement ɗinta suka ɗauka, sannan suka ɗau kiton da take sawa, suka duba size ɗinta da take sakawa, sannan suka fita. Da misalin 12 ta yi nisa da bacci suka buɗe ƙofar da aka shigo direct, suka ajiye mata wani ƙaton jaka guda biyu. Headguard ya ce set set ne na kayan da za a riƙa sawa, suit ne da cover shoe da dai sauran abubuwa wadda uniform ne na ɓangaren aikin Aremo. He don't want to be seeing you da wayannan kaya kana zuwa ɓangaren shi. Daga yanzu waɗannan sabin zaka dinga sawa. Gyaɗa mai kai ta ya wuce ya tafi. Tashi ta yi a hankali ta sa sakata, ta sa sakatar kofanta, ta tashi ta cire riganta ta warware ɗaurin nonon nan saboda zugin da suke mata. Ajiyar zuciya ta sauke, daga nan bacci mai daɗi ya kwashe ta. Wannan kenan. Ƙarfe 4 daidai na asuba, kamar a mafarki ta je ana bugun kofanta. Ta tashi ta ɗauki silkin nan ta ɗaura, da gudu ta zura rigan da ta cire ta buɗe ƙofa. Wani wawan mari headguard ya kawo mata, ta kauce tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Kai, kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Cikin faɗa ya ce, "Kai wani irin marajin maganan yaro ne? Ka san wa kake ma aiki kuwa? Do you understand the gravity of work naka? Ko ka san you are very lucky kamar ɗan sarki aiki ka kana ka yi ma ɗan sarki aiki? Ka san su waye ke mai aiki kuwa? Professional ne, graduated, but yayi accepting ɗin ƙazamin yaro local da bai iya turanci irin ka ba. Magajin sarki wanda zai gaji sarautan gidan nan kake ma aiki. Ka gane, ka dawo cikin hankalinka. Ba a latti, ba a ce mai no, ba a tambaya sau biyu. Wuce ka je kai wanka, be fast fast." Da sauri ta wuce, shi kuma ya tafi. In ta tafi bayi wanka ta yi a gurguje, ta yi alwala, ta dawo jiki na ɓari, in ta yafa mayafin da ta yake domin yin sallah asuba. Sannan ta tashi ta ana askar, ta buɗe jaka, set na dogon wando baki fari da t-shirt da black jacket ta ciro ta saka kayan nan.
Ta yi tsaf suka zauna a jikinta, sannan ta zauna ta ciro black cover shoe mai tsadan gaske da ta gani ta sa, ta ɗaura agogon da ta gani shi ma an sai ta mata, sannan ta saka necktie ta fito tana tafiya a hankali. Headguard da ke bakin ƙofa tsaye a tsaye kallon ta kawai tana mamaki, to shi baya bacci ne? Yana ganin ta ya gaba, hakan ya sa ta bi bayan shi har gaban flat ɗin Prince, wadda ya kai ta ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ta mai da ƙofa ta rufe, ya tafi abin shi. Agogon bangon da ke falon ɗin ta kalla, ta ga 5 saura minti 10, wadda hakan ya sa ta haura da sauri tana tafiya a hankali. Yanzu wannan shine rayuwar da za ta yi, ta dinga zuwa ta da ƙaton banza kullum. Allah ya wadata Baba ya biya su bashin su ya dawo da ita gida. Ƙarisa haurawa ta yi, Allah ya san Allah ma ya sa ta san ɗakin domin jiya sun gyara ɗakin ɗin fes. Hannunta ta ɗora akan handle ɗin ƙofan, gabanta har faɗuwa yake. Wannan shine aiki mafi mafi muni da aka kai ta. Da ma an kai ta wajen su Anas ne, inda ta san wajen da za ta yi aikin ne ba wannan ba, da take mace ita za ta dinga tada namiji, tana yi wa namiji komai, tana kula da shi, tana zuwa aiki. Wani ɓangare na zuciyarta ne ya ce, as much as everyone there is concerned a nan, ke namiji ne, don haka ke kaɗai kike ganin kanki a matsayin mace, kowa a namiji ya san ki, har Anas ɗin ma. Wani hawaye ne suka ƙara zubo mata. Da sauri ta kai yatsanta ta share, a hankali ta ce, sunanki Khalid ba Fatima ba, and this is your life a yanzu. Addu'a ta yi sannan ta buɗe ƙofar a hankali. Sanyin AC da ƙamshinsa sanyin turare ne ya bugi hancinta. Very dim light ɗakin ya kasance, bai kashe wutan duka ba, amma dai ya yi switching nashi zuwa dim, daga normal bright white light zuwa dim ɗinsa. Gabaki ɗaya har wani mugun bugu gabanta yake da faɗuwa. Ta saukar da idanunta kan gadon. Tabbas ta hango mutum a kan gadon ɗin, amma ba ta ganin shi da kyau saboda sakin fararen shara-sharan labulen da ya yi, wadda hakan ba ƙaramin kwantar mata da hankali ya yi ba. Ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta shigo a hankali kamar wacce ta zo sata. Ƙaran da ta ji a ƙasa kamar ta taka abu ne yasa ta kalli ƙafar tata da sauri. Wata doguwar takarda ta gani da rubutu a jikin takardar, haka yasa ta duka ta ɗauka. Dogon list ta gani a jiki na abubuwan da aka yi typing nema ne, ba na rubutu ba. Bayan an gama komai ne na ayyuka ne a rubuce. Dogon list ne a rubuce na dokoki da ƙa'idodin shi na dokokin aikinta da yake ɗauke a rubuce. A duk lokacin da na tashi da safiya, ina tashi daga bacci daga misalin ƙarfe 7 na safiya, sauran abubuwan da za su biyo baya kuwa ga su nan a rubuce, za a yi min su kafin na tashi. Ki kawo min slippers ɗina. Get my bedroom slippers. Ki ajiye min su ta gefen gadona, ta gefen dama, saboda ta gefen dama nake sauka ba ta hagu ba idan na tashi. Na farko kenan. Doka ta biyu, ki shiga banɗaki na, ki tabbatar da komai da komai ya dawo daidai kuma an yi shi a yadda ya kamata. Idan bayin yana da datti, ki wanke shi kafin na tashi. Doka ta uku, ki tabbatar da kin haɗa min duk abubuwan wanka da zan buƙata da safiya, sannan ki buɗe min wajen wanka na, shi ma ki tabbatar da komai ya yi daidai. Ki tattara duk abubuwan wankan da kika san zan yi amfani da su, ki haɗa su duka ki ajiye min, sannan ki zuba, ki tare min ruwa a bahon wanka sai ya cika, sannan ki bar shi a haka. Kafin na tashi zafin shi zai daidaita yadda zan iya wanka da shi. Na huɗu, ki ɗauko brush da makilin nawa. Bayan kin tabbatar da komai daidai yake, sannan ki sa makilin ɗin ki ajiye mini a gefen dama. Zan ɗauki brush na ne ta ɓangaren, ina ɗaukan shi ne ta ɓangaren hagu, and open it da hannun dama. Ki ɗauke shi da dama, wayyo Allah, ki ɗauke shi da hagu, kana ki buɗe shi da dama, ki zuba ki ajiye mini. Na biyar, ki ɗauki tawul guda biyu, babba da ƙarami, sannan su ma ki ajiye min su a gefe, a ɓangaren da ake ajiye su a cikin bayin ɗin. Ki hanging nasu a gefe guda, ki bar su babba da ƙaramin ɗin a wurin. Ƙaramin domin goge kaina ne, shi kuma babban domin na ɗaura shi ne. Na shida, after all, bayan duk kin gama wannan, you are done with bathroom kenan. Kin gama da banɗaki, ki fito waje wajen ɓangaren kayana. Na shida kenan. Abu na bakwai kuma, ki zaɓo min kayan da zan saka domin fita na motsa jiki, keep them a gefe guda. Abu na takwas kuma, a zaɓo mini short na, shi ma ki ajiye shi. Doka ta tara, ki samo ki kawo mini mashin sneaker na, ki ajiye mini shi a gefe tare da safa da komai na haɗinsa shi ma. Abu na 10 kuma, man shafawa da turaruka na da waye su ma su zamo ready. Abu na 11, cikin turarukan ma body spray da kuma turaren da ya kasance na kaya su ma a ware su daban. Abu na 11 kenan. To abu na 12, sallaya da tasbaha na su ma a ware mini wajen zaman su, a kuma shimfiɗa su, a tabbatar da komai ya zamo daidai akan floor. Abu na 13 kuma, go to the kitchen, a ɗauko mini goran ruwa da kofinsa, shi ma ya kasance yana nan akan dining. Abu na 14 kuwa, idan na tashi ƙarfe 7, a duk lokacin da na tashi ina fita domin zuwa wani ɓangare na motsa jiki, aikin banza aikin wofi. Abu na 15 kuwa, ka tabbatar da duk wannan abubuwa da na faɗe su an riƙe su. Sannan abu na gaba kuma, tabbatar da ba ka yi wani any sound da zai iya tashi na daga bacci ba. Yin hakan kuskure ne. Abu na 16 kuma, stop wasting time wajen karanta wannan abin, kar a ɓata lokaci, a yi shi a taƙaice kuma a gurguje, a karanta a fahimta sannan a wuce. Sai kuma signing na Oluwatobi Tajuddin Adewale. Bayan ta gama karantawa, ta hanyar bathroom ɗin da sauri riƙe da list ɗin nan, a hankali ta buɗe ƙofa gudun kada ya yi ƙara ta tada shi. Ƙofofin gidan masu kuɗi ne, ba su yin ƙaran komai. Ta shige bayin ɗin, yana nan ƙalƙalƙal. Kallon list ɗin nan ta fara yi a hankali, tana dudduba abubuwan da yake rubuce da abubuwan da aka fara faɗi tas. Tana gamawa tana bin su daki daki, ta gama ta fito ta je ɓangaren kaya. Wajen kaya ma work out ta yi. Bayan ta gama ta je ta fito da su. Ta san menene work out tun a school, hakan yasa wasu kaya masu kyau na ruwan toka ta fito masa da shi, sun mata kyau, ta ciro ta ajiye. Sannan ta je ɓangaren boxersa, shi ma boxer ɗin duka sabi ne, ta ɗauko guda ɗaya gajere ta ajiye. Sannan ta ɗauko abubuwan da suka shafi mayuka da turaruka, tana tsoro ta ji, tana tsoron fesawa ta ji, balle kuma ta zaɓa masa mai kyau mai daɗin ƙamshi. Hakan yasa kawai ta dubo guda biyar Ramdon masu kyau ta ajiye, mai matuƙar daɗin ƙamshi, da kuma body spray ɗin. Sannan ta ɗauki darduman sallah ta tafi a hankali, ta mai da ƙofa ta rufe, ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗaki, ta sauko ƙasa da gudu. Duka duka dai ƙarfe 7 saura minti 3 ya rage mata. Kicin ta je, bata tsaya kallon komai ba saboda kar lokaci ya ƙure mata. Ta ɗauki goran ruwa ta ɗauraye, ta fito ta je gaban wata disafen ɗinsu ta cika komai, ta cika goran ruwan ɗin, ta fito ta ajiye sama, ta koma da gudu a hankali ta buɗe ƙofa ta maida ta rufe. Daidai lokacin da ƙarfe 7 na safiya ta cika, daidai kuma lokacin da ya buɗe idonsa kenan. Ƙarisowa gaban gadon ta haɗi da zubewa ƙasa, kanta na ƙasa, gabanta na wani irin mugun faɗuwa, tana jiransa ya tashi. A hankali ya tashi zaune, yayi miƙa, sannan gentle ya sauko da ƙafafuwan shi ƙasa ba tare da ya fito da kanshi daga cikin labulen gadon ba. Girgiza kafan shi yayi for the first time ɗin da bata lura da haka ba, kanta na ƙasa. A karo na biyu ne ta lura. Alamun motsin da ta gani ne yasa da sauri ta ɗaga idonta ta kalla. Ganin idanun shi ta yi a limshe kuma bai yaye labulen ba, yana ciki. Sake girgiza mata kafan da ya ne yasa da wani irin sauri ta ɗauki bathroom ɗin da ke wajen, slippers ɗin ta sa mai a ƙafafuwan shi wadda ba su yi kama da na wadda aka taɓa taka su a ƙasa ba. Ta koma inda take, kanta na ƙasa. Tashi tsaye kawai yayi a hankali haɗi da buɗe idanuwan shi, sannan a hankali ya juya ga tafiyan da yake daidai. Tafiyansa ɗai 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 yake cike da gajiya kamar wadda zai faɗi. Ya buɗe ƙofar banɗaki ya shiga. Tashi ta ita ɗin ma tana tunani da abin da ya faɗa mata na gaba. Ta tattara labulayen gadon nan ta saƙale su, sannan inda ake saƙalewa ta gyara gadon ɗin tsaf kafin ya fito, haɗi da shimfiɗa masa haɗaɗɗu kuma da lausan bargo wadda yake gadon wanda bata taɓa ganin irin su ba. Ta gyara decorating na gadon ɗin, gefen side drawer ɗin nan ta gyara shi tas, sannan ta fita ta ɗauko duk abin da yake buƙata ta ajiye su inda ake ajiyewa, inda aka yi komai na aikin jiya.
An koya mata duk yadda ake amfani da su tun jiya. Ta jona ta share ɗakin ɗin, ta gama komai, da yake ɗakin ma babu datti ko ɗaya tas a ƙasa. Sannan ta fita ta dawo ta sake durƙusawa inda take. Buɗe ƙofa yayi ya fito, duk da dai bata juyo ba, sai dai ƙamshin sabulun wankan shi da ya cika mata hanci da yake kamar turare yana ta ƙamshi. Combination ne na drywood. Jin ya ƙara buɗe ɓangaren kaya ne yasa ta tashi da sauri ta buɗe ƙofar bayin ɗin. Ta tsaya ganin yadda yayi ɓata bayin ɗin kamar wani ƙaramin yaro, inda boxer shi da waye da ya cire duk ta gansu a ƙasa. Ga brush ɗin da ya amfani da shi inda ta bar mishi mirror wajen ma duk ya ɓata shi da kumfan makilin ɗin, kamar akan shi yake fesa kumfan ɗin nan. Haɗaɗɗun abubuwan da suke gefen nan da aka shimfiɗa a ƙasan bayin ɗin nan duk ya jiƙa su da ruwa. Ga baki ɗaya dai ya wargaza wurin ɗin. Ajiyan zuciya ta sauke, sannan a sannu a hankali ta ce, "Yaro dai yaro ne wallahi, ko Sadiq ɗin gidanmu ba zai yi wannan aiki ba." Wani ƙaramin basket ɗin da aka nuna mata jiya na kwashe kayan da ya cire ne ta ɗauka ta tattara su a ciki, domin an nuna mata mai wankin kayan shi da za ta dinga ba wa kayan nan. Ta shiga ta tattara bayan ɗin, ta share ta komai, ta je gaban madubin nan ta yi mopping nasu, tana tsane bayan ne. Cikin minti 10 ta gyara bayan har da wankewa, sannan ta ƙara gyara komai ta fito, domin ita in har aiki ne baya bata wahala a rayuwa. Duk da bata kalle shi ba dai, amma ta ga yana kan darduma yana sallah, haka yasa ta je ɓangaren kayan shi. Duk da dai bata kalle shi ba, ta ga akan sallaya haka, akan sallaya yake yana sallah, hakan yasa ta je ɓangaren kayan shi tana riƙe da basket ɗin kayan dattin shi. Gani ta yi ashe ma a bayi bai yi komai ba, nan ne kuwa lallai kam yayi aika aika. Tawul ɗin da ya cire ya yi hurgi da su a ƙasa, hakan ya sa mayukan da ya shafa ba tare da ya rufe ba duk suka jajjefar, ya jefar da marafensu a ƙasa, su ma suka zube saboda bai kulle su ba ya hurga. Turarukan kuwa wasu ma bata ga marafen nasu ba. Nan ta fara nemi nemi, ta kai minti 20 tana aiki a wurin kafin ta mai da komai daidai inda yake, inda ta fito daidai shaf shaf. Ganin shi ta yi a zaune a bakin gado yana saka sneakers ɗin shi, da gudu ta wanda ta ɗauko masa. Ɗauke kai kawai ta yi, bata kalle shi ba, ta buɗe ƙofa ta fita waje. Guard ɗin da ke gaban ɗakin shi na ganin ta da basket ɗin kayan shi, kafin ma ta masa magana suka amsa ta koma ciki. Daidai lokacin da shi ma ya sauko yana ƙoƙarin sake headphone ɗin shi kenan, saka headphone ɗin shi a kunne. Ya yi wani irin kyau, fuskan nan nashi ya ɗan kumbura na bacci, lips ɗin shi ya ɗan yi mugun pink, sai ƙamshin da yake zubawa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Follow me with the bottle of water." Da sauri ta yi dining ta ɗauki gorar ruwan nan ta biyo shi da shi, yana tafiya tana biye da shi a baya. Har ya kusan kaiwa bakin gate ta samu tana bin shi da gudu-gudu saboda ta cin masa. Cin mishin ta yi suka fice a tare tana bin shi a baya, sai haki take kafin su kai asalin babban gate ɗin gidan da zai fidda su daga gidan sarki baki ɗaya. Ta ji tana neman sumewa, nauyin gorar ruwan da ke hannunta nan kaɗai ya ishe ta. Tun tana bin shi da sauri har ta fara rage gudu ganin za ta zube. Sosai da sosai ya mata nisa, tana baya har sai da ya kai inda zai kai a gudun shi, sannan ya dawo ya cin mata inda take tana ɗan gudu gudu da ƙyar. Hannu ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba, haka yasa ta miƙa masa ruwa. Da sauri ta buɗe masa ya sha sosai, sannan ya bata, sai kuma ya ci gaba da gudun shi. Ya maida goran ta ta rufe, ta bi shi kamar ƙirjinta zai fito daga jikinta. A haka suka isa gida. Ɓangaren maman shi ya shiga, tana biye da shi a baya. A lokacin ƙarfe 9:05 na safiya, zama ya yi a bakin ga baki ɗayansu suna nan a zaune akan dining, dukansu ba su fara cin abinci ba, shi suke jira. Zubewa Fatima ta yi ƙasa alamun gaskiya ta gaji, yayin da shi kuma Tobi ya janye headphone daga kunnen shi ya cire tare da miƙa wa Fatima ba tare da ya kalle ta ba, sannan ta ya miƙa hannu alamun ta bashi tawul ya goge zufan da yake yi. Inda ya goge ya tashi daga kujeran da yake kai ya je wurin baban shi ya masa ke sai ce, "Morning, Dad." Yana yi ya juya wurin maman nashi ma da ke kallon shi tamkar za ta cinye shi, ya ce, "Good morning, Mom." Hararen shi ta yi cike da so da ƙauna ta ce, "Tell me, Ekaro." Haba Tobi, wai gudun yarenka kake yi ne? Komawa wajen zaman shi ba tare da ya kalli yayun nashi bai ce, "Morning, sisters." Ganin baban su na wurin ne yasa suka amsa mishi a mutunci. Kofin shi mom ta, kofi din shi mom ta bashi, ta ɗauka plate guda ɗaya ta zuba masa abincin da ta haɗa masa da Ya buƙaci abubuwan da yake buƙata, ta miƙa masa. Duk abubuwa ne na ƙwalama da ba wani masu riƙe ciki ba. Ta ce, "Kai da kake namiji da ya kamata ka yi breakfast mai kyau, mai girma da nauyi, da irin su strong amala, ka wuni da ƙarfi a jikinka, amma ka zo kana breakfast da waɗannan abubuwa. Ko yayunka da suke mata ba su cin wannan." Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Baki ga yadda suke losing na shape ɗinsu ba ne, mom? Katti katti da su, sun ma fi samarin su girma. Ni ko aure zan yi, ba zan auri katuwar mace irin su ba wallahi. Na fi son mata ƙanana." Narkar masa da mugayen harara dukansu suka sake masa. Ba tare da ya damu ba ya ɗauke kai, duk da iyayen nasu sun san bai kyauta ba. Babu wanda ya ce masa uffam. Mom ɗin shi ne kawai ta kalle shi ya ce, "Mom, da Allah a sa ma wannan yaro abinci." Ya nuna Fatima da har lokacin take durƙushe a ƙasa a falon ɗin. Da sauri ta yi ta ce, "Ka taɓa ganin mun ci abinci tare da any worker a gidan nan ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "He is not a just any worker, he is my boy, mommy." Da sauri maman nashi ta zuba abinci kawai. Kafin ma ran Tobi ya ɓaci an zuba wa Fatima abinci. Haɗaɗɗen shinkafa mai kyau ta zuba mata da cikin salad da kuma shayi a kofi guda. Ta kira Fatima da ke durƙushe a ƙasa har lokacin ta ce, "You." Da sauri ta tashi ta zo dining ɗin, ta zagaya ɓangaren da mom take. Kasa kallon mom ta, hannunta har rawa yake, ta miƙa ta karɓi abincin nan a hankali ta ce, "Thank you, ma." Juyawa ta yi ta koma inda take. Dami ta ja tsaki ta miƙe sai tana ƙorafi. Sai Tobi ya dinga cin karen shi babu babbaka a gidan nan, ba za a masa magana ba. In mu ne ba za a ƙyale mu mai ba. "Come back here." Mai martaba ya daka mata wani mugun tsawa babu wasa a muryarsa. Hakan ya sa ta dawo ta ja kujera a hankali ta zauna. Ya ce, "Kin manta da na abin da na faɗa jiya ne? Tobi is the king. Tobi, tun yanzu start getting used to anything he said. Dole abin da ya ce shi zai faru, shine sarkin gobe, dole ku masa biyayya. Idan ya ce yana so ya ci abinci da masu aiki, dole a yi haka. Idan ya ce ma ya zo ya zauna a dining table nan ya ci abinci da mu, hakan za a yi. Wannan umarninsa ne. This is the strong last warning da zai shiga tsakanina da ku dukanku. Duk ran da ɗaya daga cikinku ya ƙara shiga tsakanin Tobi da muradinsa, zan yi mummunan ɓata muku rai." Mai martaba ya yi magana cikin fushi babu wasa. Mom ta ce, "Thank you, honey, finally ka fara gyara wa yaran nan zama." Sai da ya cinye abincin shi tas ya kalli mai martaba ya ce, "Dad, my phone, I want to call Aunty Ayo." Ba za ta zo jiya ba. Da sauri mom ta ce, "Ka san mai ƙaramin ciki da laulayi, idan ya taso mata yakan saka mata zazzaɓi, ta kasa zuwa ne." Shiru ya duk sai ya ji wani irin wani iri. Hakan ya sa Dad ya ce, "Come on, she will be fine." Gyaɗa mai kai kawai yayi, sannan ya tashi ya wuce zai fita. Da sauri ta bar abincin da take ci ta tashi ta bi shi da gudu. Duk suka bi su da kallo suna murmushi. Flat ɗin shi ya buɗe ƙofa ya shiga, ta bi shi take ita ma. Zama ya akan ɗaya daga cikin lumtsuma lumtsuman kujerun da suke falon, ya ɗauki remote da ke kan kujera yana ƙoƙarin kunna TV tare da girgiza mata ƙafa. Ba tare da ya kalle ta ba, zuwa ta yi a hankali ta tsugunna gaban shi, ta kwance mai takalmin tare da cire mai da safan. Kanta na ƙasa ta ce, "Na haɗa ma ruwan wanka?" Shiru ya bai amsa mata ba. Ta kai minti 5 tana jiran abin da zai bata amsa, amma bai ce haƙala ba. Haka yasa ta ɗauki takalman da safan nan ta wuce da su sama da ta fara haurawa cikin wata kwantacciyar muryarsa mai sanyi, "The water should not be hot, just madaidaici, kar yayi zafi sosai." Juyowa ta yi ta kalle shi, ganin idanun shi na kan abin da yake hakan yasa ta wuce ta haura sama. Mai da takalman nan inda suke ta yi bayan ta goge ƙasan su ta maida su. Ta fito ta je ban ɗaki, ruwan wanka ta haɗa masa tare da kallon yadda ruwan yake tashi, ga ƙamshin da ke tashi. Ta ji ina ma a ce ita ce za ta yi wannan wanka na 'yan gayu. Wasu tawul daban ta ciro masa masu kyau da brush dai da duk abubuwan da ta yi kamar yadda ta haɗa. Ta je ɓangaren kaya tana kallo, duk da bai bata aiki na rana ba, babu abin da za a yi. Shiru ta yi tana lissafi. Ya je gudun safiya ya dawo ya yi breakfast, yanzu zai sake wanka idan ya fito, tun da ba fita zai yi ba, don ta ji momin shi na ce masa sai ya yi sati bai fita ko ina ba, yana hutu sosai a gida. Hakan yasa sai ya murmure, wadda hakan yasa ta ciro masa wani plain white rigansa ta ɗora da wani komai da duk abin da ake buƙata. Yana da white color na abubuwa da dama kamar white fabric Favorite color ɗin shi kenan, fari. Ta ciro masa wani tirikwata, shi ma da wando ne da zai iya kai masa gwiwa, yana da faɗi, green ne, common flag kamar dai na sojoji. Saboda haka sabon boxer da mayuka tare da duk abubuwan buƙata ta ciro musu tsabagen laushi. Inda ta gama ta fito, ta je ta zube kan gaban kujeran da yake kwance yana kallo. A hankali ta ce, "All set, an gama sir, you can go and shower now, sir." Bai ce mata komai ba, kanta na ƙasa. Ya kai minti 15 kafin ya miƙe daga maganan da ta yi. Hannunta ta take wasa da shi, bata san me yasa duk in lokacin da ya miƙe sai tana jin kanta restless ba. A nitse ta ce, "Da akwai wani abin da za a yi ne kuma sir?" Wucewa ya yi abin shi, ya fara haurawa sama ba tare da ya kalle ta ba, kamar ba zai amsa mata ba. Har ma ta cire rai da tunanin zai amsa, sai kuma ta ji yana cewa, "Anything?" Shiru ta tana tunani, menene anything din? To ita dai ta shiga uku, gashi head guard ya ce kar ya sake yayi laifi. Ta ba tafi minti 5 da tunani ba, sai kuma ta yi tunani, ai hala ya fito, idan ya fito ƙwallo zai je ya yi ya kalla. So basically dai he need abin da zai sa a ciki ya yi ta ci, abin da zai sa ya yi ta ci da zai yi keeping nashi. Hakan ya sa kawai ta wuce babban kicin ɗin shi da babu abin da babu a ciki kamar kicin ɗin mai mata. Ƙatotin freezer da yake wurin ɗin kawai ta buɗe, ganin kayan abinci da fruit ne a ciki yasa ta ciro fruit, watermelon da dai sauran kayayyakin fruit irin su apple, irin su waye su waye waye. Strawberry da ta gani ne shi ma sai kallon shi take. Bata taɓa shan strawberry ba, sai dai kawai ta gani a waya ko a hoto, kamar za ta ci ɗaya amma ba za ta iya ba. Wanke su ta yi ta gama komai, sannan ta sa wuƙa ta gyara su duka. Duk abubuwan da ake yi ta gama komai gwanin ban sha'awa. Sai da ta gama ta sannan ta ɗauko wani farin gilashi, glass bowl mai shegen kyau, ta zuba su a ciki. Ta ɗauki tire mai kyau ta ɗora fruit ɗin nan a kai ta rufe, sannan ta ajiye cokali da fork a gefe saboda ya zaɓi wanda yake da buƙata. Ta ɗan yi jim tana kallon tiren ɗin da fruit yake kai, ba ƙaramin haskaka komai suka yi ba, ya yi matuƙar kyau. Kana gani kuwa sai sun baka sha'awa, ba za ma ka san lokacin da za ka fara sha ba. Ta ɗan yi musu yanka mai matuƙar kyau. Sai da gabanta ta gama komai, inda gabanta ya faɗi ta ɗauka ta fito daga kicin ɗin. A hankali take tafiya, ganin shi ta yi a kwance kan kujera ya kashe wutan falo yana kallon wrestling. Ɗakin ya ɗan yi duhu sai hasken TV da sanyin da ƙara ya ƙara. Kallo ɗaya masa ta ɗauke kai, ya yi kyau sosai. Sai kuma kayan da ta ciro masa nan ya saka, hakan ta ɗan ji daɗi, hankalinta ya kwanta. Har gaban shi ta ajiye ta kneel down, sannan ta ɗauki wani ƙaramin stool da ke gefen kujerun da suke zagaye da falon ɗin ta ajiye a gaban shi, ta ɗora tire ɗin nan akai. Bakinta har rawa yake, ta ce, "Sir, ai na haɗa maka fruit ɗin, sir." A hankali ta koma gefe ta ɗan jingine da kujera, sai kuma ta tuno da yayi wanka, bari ta je ta gyara bayin ɗin. Wannan yasa ta miƙe da sauri ta yi hanyar sama. "Waye ya faɗa maka yadda ake yi mini aiki har da yadda ake haɗa mini fruit?" Wannan karo bata juyo ba don ta san ko ta juyo yana abin da yake yi ne yake mata wannan tambaya. Yasa a hankali ta ce, "My mom ita ce ta koya mini komai da komai na aiki, sannan kuma an riga an faɗa mini duk abubuwan." Ta wuce ɗaki inda ta je ta tattara bayin, ta gyara ɗakin, ta gyara ɓangaren wardrobe ɗin ma. Inda ta gama ta gaji iya gajiya ba kaɗan ba kafin ta fito. Tun daga wurin da take tafiya ta gan shi a zaune yana shan fruit ɗin nan a hankali da fork. Hakan yasa hakan ko sai ta ji abin ya mata daɗi. Ƙarisowa ta yi ta sauka ƙasa daidai lokacin da ya gama shan fruit ɗin nan. Ya masa daɗi sosai, wadda yana mamaki me yasa ma ya sha, tun da yake today is the first day da ya taɓa cin abin da ɗan aiki ya haɗa masa. Momi ma ta sani, shi yasa da zaran Tobi ya dawo take fara girki da kanta. But da ya ga fruit ɗin nan ya masa kyau a ido ne yasa kawai ya ji yana buƙatar ya ɗanɗana ya ji abin da yaron nan ya haɗa, domin this boy shekarunsa bai ma sanya ake boiling na ruwa ba, amma ga shi ga baki ɗaya ya yi abubuwa fiye da tunani. Sisters ɗin shi ma da suke mata sun kasa wannan, ba su iya wannan ba, amma ga shi wannan ya yi. Ƙara durƙusawa ta yi tsakiyar falon, kanta na ƙasa, ta ji ta gaji, ta fara gyangyaɗi mai daɗi saboda sanyin AC da ke dukanta, ga ɗakin na nan cike da ƙamshi. Go for break, go for break and come back by 2 p.m.
Firgita ta yi jin maganan da ya hakan ya sa ya farkar da ita daga gyangyaɗin da take har tana neman faɗuwa. Goge idanunta ta yi, ta ce, "Sir." Tashi tsaye ta yi a hankali ta ce, "Thank you, sir." Ta wuce ta fita. Alhamdulillah. Duka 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 shi ma kashi na taran a nan zan dakata, sai a min haƙuri da uzuri. Mu je zuwa kashi na 10 wadda da yardan Allah a tare za su zo.